Wani malami da ya tashi sai zo yana so ya halatta mining, sai ya ce ai tunda an shiga kunci to mining kuma ya halatta. Da haka sai kawo aya wa in kana dhu usratin fa nadratun ila maisara. To kaga wannan istidlalin da ya da wannan ayar kuskure ne, kuskure ne. Ko dai rashin sani ne yasa bai sani ba yasa ya fassara ayar da haka, ko kuma son zuciya ne yasa ya fassara da haka. Muna gane ha? Ko kuma a'a, mutanen da suke gabansa ne suka mai yawan da yake son ya burge su. Amma ba wani malamin tafsiri da ya ba wannan ayar wannan fassarar, babu. Domin aya ce take magana akan ba da bashi da riba. Ayoyin sun fara tun daga alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku rabu da abin da ya saura na riba, ku bar shi in dai ku mu'mine ne. Haka Allah ya ce. Muna gane ha? Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'danu bi harbin min Allah wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudlamun. Allah ya ce in ko baku aikata ba, ma'ana baku bar riba din ba, to fa'danu bi harbin min Allah wa rasuli. To ana muku shela, ana sanar da ku yaƙi da Allah, yaƙi da manzala sai salama. Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan yana magana ne akan wato yaƙi tsakaninsu da Ubangiji, tsakaninsu da Allah a ranar alkiyama. Abdullahi dan Abbas wani maganar ya ce za a ce ɗauko makaminka dan zaka kara da Ubangijin da ya hana ka cin riba, ko wata magana makamanciyar wannan. Kaga ana magana ne akan riba. To bayan Allah ya ce in kun ki, Allah yana sanar muku da yaƙi, ana sanar muku da ana shelanta muku a yaƙi daga Allah da manzansa. Sai Allah ya ce wa in tubtum, amma in kun tuba kun daina cin wannan riban, falakum ru'usu amwalikum, asalin dukiyarku da kuka bayar wacce a ciki za a ɗora muku na riba ɗin, to wannan ya halatta taku ce. Shine ru'usu amwalikum, jarinku, kuɗin naku na asali da aka karɓa ba ribar ba, inda kun tubo wannan za ku iya karɓa. Sai Allah ya ce la tazlimuna wala tuzlamun, ba za a zalunce ku ba ta hanyar asalin kuɗin ku da ba na ribar ba a cinye muku, ku kuma ba za ku yi zalunci ba ta hanyar ku je ku tirsasa mutane ku karɓi riba a hannunsu. To bayan Allah ya yi wannan, saboda su jahiliya kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa shine mutum ne zai baka bashi, in lokacin biya ya zo na bashin sai ce ko ka bani bashin ko in ƙara ma. To Allah ya hana wannan. Sai Allah ya ce wa in kana dhu usratin, idan wanda kuka ba bashi iya daga cikin mutanen da suke cikin tsanani ba su da shi, sai Allah ya ce fa nadratun ila maisara, sai ku jinkirta masa har sai lokacin da ya samu sauƙi, ya samu abin da zai biya ku sai ya biya ku. Shi yasa za ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun kwadaitar akan wannan. A gurguje mu kalli hadisin Buraida. Hadisin Buraida yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma hadisi ne hasan kamar yadda malaman suka faɗa. Manzon Allah sallama sai ya ce, a shi Buraida yake cewa wato an ce da Annabi sallama, manzon sallama ya ce na ji manzon sallama ya ce duk wanda ya ba wani bashi sai ya saurara masa har ya samu ya biya shi, to duk rana ɗaya, duk kwana ɗaya za a bashi lada gwargwadon wannan bashin da yake bin sa. Misali, na ba wannan bashin 10,000, ba zai iya biya ba, to duk rana ɗaya da na jinkirta masa sai a bani lada gwargwadon wannan 10,000. Gobe ma na jinkirta masa a bani lada gwargwadon wannan 10,000. Ina fatan mun gane. Sai ya ce da Annabi sallama kuma ai na ji bayan wanda ya ce na ji kuma Annabi sallama kana cewa duk wanda ya jinkirta wa ɗan uwansa duk rana ɗaya za a bashi ladan abin da yake bi bashi na ninki biyu. Sai manzo sallama ya ce eh, idan ka ba mutum bashi zuwa wata ɗaya, to duk wannan kwana 30 da zai za a ringa bashi gwargwadon abin da ya ba da bashin so ɗaya. Amma in kwanakin kuma suka cika kwana 30 ya kasa biya, duk da kuma sai ka jinkirta masa, muna gane, to na shine za a ringa ninka masu biyu. Kaga wannan ya dace da wacce ma'anar ayar, wa in kana du usratin fa nadratun ila maisara. Muna gane ha? Makalla hadisin Abu Qatada. Hadisin Abu Qatada, mutum yake bi bashi. Wata ran sai ya je gidansa, mutumin sai ya buya, sai ya ce a ce baya nan. Yaro ya fito ya ce gashi can ma a cikin gida yana cin abinci. Da haka sai ya kira shi ya ce na san kana cikin gida, ka fito. Da ya fito ya ce me yasa ka guje ni? Ya ce dalili, kana bi na bashi, ba ni da abin da zan baka, shi sa ba zan iya haɗa ido da kai ba. Sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake bi bashi ko kuma ma ya yafe masa gaba ɗaya, to Allah zai sa shi a inuwar al'arshi ranar alkiyama. Kaga wannan hadisin shi ma yana nuna mai ka yafe, ka jinkirta ko ka yafe mutumin da kake bi bashi. Ga hadisin Abu Huraira na wani bawan Allah da ya kasance yana ba mutane bashi. In ya ba su bashi, yana tura yaransa su karɓo masa bashin. In suka je karɓar bashin, sai ba su ka'ida: wanda kuka samu yana da shi ku karɓo, wanda bai da shi kuma ku ƙyale shi. Shi ma wannan mutumin sai gashi ya wayi gari a gaban Allah, shi ma Allah ya rangwanta masa. Kaga abin da addinin musulunci ke promoting. Wannan hadisin Abu Huraira. Haka yake a cikin hadisin Huzaifa, wanda duk wannan hadisai ne ingantattu. Naka abin da ayat take nufi, wanda kake bi bashi, shine Allah ce wa in kana dhu usratin, in ya kasance a cikin tsanani bai da shi. Addinin musulunci bai ce ɗauke shi ka kai shi gaban alkali ba, a ce yi fa nadhiratun ila maisara, ka jinkirta masa har lokacin da zai samu wadata. Muna gane ha? Amma ayar ba wai tana magana akan mining ba ne. Shi yasa Allah a gaba ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, wato ku ban musu a matsayin sadaka. Ina bin Al'amin 10,000, abu biyu ake so ne, ɗaya daga cikin abu biyu, ɗaya ya fi ɗaya. Na farko, ko dai in jinkirta masa har sai ya samu wadata ya bani, shine fa nadiratun ila maisara. Kaga na jinkirta mai sai ya samu wadata ya bani, shine zan samu falalar wancan hadisan na farko guda biyu da muka ambata. Ina fatan mun gane. Amma wa an tasaddaqu khairul lakum, shi kuma wannan yana magana na ban masa 10,000 a matsayin sadaka, to wannan yafi zama alkhairi a gare ni. Muna gane ha? To amma dan Allah sai ka zo ka ce wai mutane suna cikin kunci, kuma sai ga mining ya zo, wai wa in kana zu usratin, wai Tinubu ya sa ku a wahala, fa nazaratun ila maisara. Kaga wannan kuskure ne, ba haka ayat take nufi ba. Amma zancen sa mutane a wahala, an sa su a wahala, kuma Allah ba zai yafe ba. Mutane ba za su bari ba, kuma Allah ma ba zai bari ba. Wajibi ne shugabanni su yi ƙoƙari su sa mutane a cikin yalwa da sauƙin rayuwa. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya ringa fassara aya da ra'ayi. Ba a fassara aya da ra'ayi. Malamai suna zargar fassara ayoyi da ra'ayi ko fassara aya da son zuciya. Wannan iya daga cikin rukon ayoyin Allah a matsayin izgilanci. Shi sa Allah ya ce wala tattakhizu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah a matsayin me? Abin izgili. Wazkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bi wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Allah ya ce kada ku riƙe ayoyin Allah a matsayin izgili. Wannan izgilanci ne, ba daidai ba ne, wasa ne da ayoyin Allah. Ba daidai ba ne mutum ya ringa wasa da ayoyin Allah. In za ka yi tafsiri, tafsiri fa sai an koya a gurin malamai, kuma sai an ringa bibiyar abin da malamai suke faɗi game da tafsiri. Shi sa tafsirin da ya fi kowane tafsiri shine at-tafsiru bil ma'thur, shine a fassara aya da aya, a fassara aya da hadisi, a fassara aya da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wannan shine tafsirin da ya fi kowane tafsiri, kuma shine ya fi zama aslam, shine in ka fassara kana da magabaci. Amma nan gangacin akan addini a daina, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan jefa kai ne a cikin hatsari, domin zaka je gurin Allah, ka Allah ya titsiye ka, ba haka yake nufi da maganarsa ba, Kai kuma ka je ka fassara ta akan haka. In ana so a halasta mining ko a haramta, akwai malaman da za a je a tambaya wanda suna da masaniya sosai a kai. Ba kowane malami ba ne zai magana. Ni an sha a tambaye ni akan cewa mining, a ce crypto, a ce kaza, wallahi ban sani ba. Kuma har yanzu ina nan a ban sani ba. Kuma ni ba ma na buƙatar na sani, dan ka koya min lalaci. Yau dan da ni mining gwanda in yi dako, dan na san cewa ga wahala ta, ga kuɗi na, amma in je ina wani danne danne, ba fa na ce haramun ba ne. Ya halatta, bai halatta ba, ban sani ba, amma ni ba zan ba. Dala muna ganewa? To dan haka addini da kake gani, bayan nasoshi ana kula maganganun malamai. Shi yasa kan wannan matsalar ma za mu magana, za mu duba maganganun malamai. Ibn Hajar al-Haytami a cikin al-Fatawa al-Kubra yake cewa qad ahdatha al-mu'adhdhinuna as-salata was-salama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wato masu kiran sallah sun kirkiro yin salati da sallama ga manzon Allah sallama a ƙarshen kiran sallah. Yace wa qad istafta mashayikhuna wa ghayruhum fi salati was salami alayhi ba'da al-adhan ala al-kayfiyyati allati yaf'aluha al-mu'adhdhinun, fa'awtaw bi anna al-asla sunna wal kayfiyya bid'a. An tambayi malamanmu, jimala, game da abin da masu kiran sallah suka kirkiro bayan kiran sallah zo su ringa salati a bayan sun gama kiran sallah, da yadda masu kiran sallah suke yi, mutum yana gama sai ya jona da salati. To shine sai malam ya ce sai malaman mu suka ba da fatawa da cewa al aslu sunna, asali salati ga manzala sallama sunna ne, sunna ne, bal ma wajibi ne ya zama kane wa annabi salati. Dan Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yi salati ga manzon Allah wajibi ne. Amma yadda ake ana gama kiran sallah a jona, in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai fara wani, sai fara Allahumma salli ala Muhammad kaza kaza. To yin haka biɗa ne, domin kiran sallah wato salati baya cikin kiran sallah. Shi yasa ya ce asalin yin salatin sunna ne. Muna gane ha? Amma kuma yadda kaifiyar yadda suke jona shi din da kiran sallah, shi ko biɗa ne. Mutum ya sauko shi kuma masallaci salatin sa, salati yayi ko bai ba? Yayi. Da kar ka je ka ce salati ake hana, a'a, jona shi din da ake da kiran sallah a fili shine biɗa, ba daidai ba ne. Mala ya ce qala shaykhuna al-allama Ibn Baz, qala shaykhuna al-allama Ibn Baz rahimahullah. Ibn Baz yake cewa fi ta'liqatihi ala Fath al-Bari, akan ta'liqat din da yayi akan littafin Fathul Bari, ya ce inna ma ahdatha an-nasu min raf'i as-sawt bit-tasbih qabla al-adhan. Abinda malamai suke akan masu kiran sallah suke su daga sauti suna tasbihi, wani kafin ya fara kiran sallah sai ya faɗo wasu maganganu, ko ai astaghfirullah, astaghfirullah, biɗa ne, ba a yi a nan gurin. Muna gane ha? Kiran sallah kawai zaka fara, amma ka taho daga gida kana istighfarin kawai zai hana ka, amma ka jona istighfarin ka da kiran sallah a ɗauka wannan haka addini ya koyar, wannan biɗa ne. Allah ya sa mun gane. Wa salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da, da mutum yana gama kiran sallah kuma sai ya jona da kiran sallah, wani ma ala speaker, wani sai ya ɗauka da kiran sallar da shi salatin duk shari'a ce ta umarni da su a daidai wannan gurin, wanda ko ba haka ba ne. Nan gurin kiran sallah ake, shi ko salati yana da lokaci, kai tayi, kana tafiya kai, kana kwance kai. Muna gane ha? Kana mining haka, in kana ganin ya halatta ka tambaya an ce ma ya halatta, kuma kana salati. Sai mana nan mining ya baka naira, salati kuma ya baka lada. Muna gane ha? Ba haka ba ne? Sai ce to wannan na to ai shi salati ba sallah ba ne, shi ba sa bai sharadin nutsuwa ba ko inda kana yi daidai da daidai ai shikenan, amma ka nutsun shi ne abin da yafi. Man gane? Yajibu ala alwulati, shi malan cewa ma tunda biɗa ne, yajibu ala wulati al'amri inkaruha, wajibi ne akan shugabanni su inkarin wannan abun su hana, hatta la yadkhula ma al'adan ma laysa min, Har ya zama wani abu wanda ba kiran sallah ba ya shiga cikin kiran sallah din. Don hana wannan zai taimaka a samu wannan. Wa fi ma shara'ahu Allahu ganiyatun wa kifaya. Cikin abin da Allah ya shar'anta akwai abin da ya wadace mu kuma ya ishe mu. Duk lokacin da kake neman abin da zai ishe ka, to koma cikin abin da Allah ya shar'anta, ya ishe ka. Muna gane ha? Allah ta'ala ya sa mu dace. Satin da ya gabata mun fara magana akan fuskantar alƙibla. Mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, da haka yanzu zan fara ta kansa, kuma mun yi tawthiqin hadisin. Abinda nake nufi, mun faɗi inda hadisan suke, amma abinda hadisin yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala dhahri rahilati. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana yin tasbihi. An ce tasbihi anan, abinda ake nufi shine annafilatu, nafila. Ya kasance yana yin nafila ala dhahri rahilati, akan bayan, wato akan wannan bayan abin hawansa. Ya hau kan abin hawan kuma yana yin nafila. Haithu kana wajhu, yadda fuskas abin ta juya, to haka yake yin sallah. Ya kalli nan sai ya sallah yana kallon nan, ya kalli nan sai ya kalli nan ya sallah. Da wannan suke fassara ɗaya daga cikin fassarar da ake fa'ina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Yumi'u bi ra'sihi, yana yin ima'i da kansa. Gurin su ruku'u sai dan sunkuya kaɗan, gurin sujuda sai sunkuya da yawa. Shine ima'i ko kaɗan sunkuya a ruku'u, sujuda kuma kaɗan kuya sama da yadda ruku'un yake. Mun gane wannan? Abinda wannan hadisin ya koyar, itlaqut tasbih ala salatin nafila. An saki kalmar tasbihi akan kalmar nafila. Abinda take nufi a wannan hadisin shine mai nafila. Abu na biyu, jawazu salati ala al-markubi ma'kul lahm ma'kul lahmuhu fi safar. Halaccin yin sallah akan abin hawa wanda ya halatta a ci dokin, a ci namansa. Da abin hawan da ya halatta a ci namansa, to kaga za a iya yin sallah akan shi, wanda doki yana ciki. Naman doki ya halatta. Eh mana, sai dai ka ce baka ci, amma hadisai sun nuna ya halatta. Nan kagan ka bani ba zan ci ba. Eh, ba ci aka yi wajibi ba, ya halatta. Da abin da aka ce ya halatta, ba dole ba, ana nufin dole sai kai ba. Ma'ana in kayi ba laifi kai ba. Muna gane ha? Yanzu ya halatta a samu babban malami, ya halatta musulmi ya yawo da three quarter da shirt. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma za a iya samun babban malami ya sa three quarter, ya sa shirt, ya fito kan titi? Ba zai yi ba. Ai ko riga, dogon rigar nan da na sa da wando ba hula, ba zai iya fitowa kan titi da ita ba. Dole sai ya ɗora hula a sama. Kaga wancan ci aka ya halatta. Shi sa an ka kallo ɗansu ƙasashen, sai ga wani ya zo da suit kuma yana huɗu ba. Amma mu kaga baka isa ka zo masallacin mu da suit ka ce za ka mana huɗu ba. Mu yadda muke so, in dogon riga ka sa, to sa alkyabba ka ɗan yi rawani. In ba za ka yi wannan ba, to ka sa malin malin. Shine kamala mu a cikin, ko ba haka ba? Abu na gaba, anna araqal ma'kulil lahami tahir. Gumi ko wani abu na dabbar da ake ci ya halatta. Min ni'amillahi ta'ala an sakhara lana hadhihi hayawanat wad dawab lirrukubi wa ghayriha min al manafi. Iya daga cikin ni'imar Allah, Allah ya hore mana irin waɗannan dabbobi dan mu hau kuma dan mi wani amfanin da su. Yan jaki ba su Allah da ya lissafa waɗansu kalmomi sai a waɗansu dabbobi sai ce wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Muna gane ha? Da jaki da alfadari da doki, Allah ya halicce su dan ku hau kuma dan ku yi ado. Dan doki ado ake da shi. Lokacin ba mota, doki kaseta ne.